Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Daga yau za ki gane ni ba sa'an ki ba ne. Dukkanin mutanen gidan sun fito, da ƙyar Yusuf ya ƙwace ta daga hannunsa. Sai huci yake yi. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajawa saboda zafin zuciya. Sai tambayarsa ake, mai te masa? Kowa cike da mamaki, yau Ismail ne ke dukan ƴan lelensa haka. Mama ce ta wanke fuskarsa da mari har sau biyu. Yana nan tsaye ta soma faɗa. Kana so ka kashe ta ne, Ismail? Ana tambayar ka me taimaka, kai wa mutane shiru. Ya ce, mama, rashin kunya ce mu. Ni ba yayanta ba ne? Ko ni sa'anta ne, ko abokin wasanta ne? Daga nan ya juya suka mai da tambaya a gare ta. Cikin muryar kuka ta ce, wai dan ya ga hannuna na yanke cinda. Haka ma fa kawo yadda ke ni duk akan cindan nan. Wai ni ba jikina ba ne ne? Kuma ba na son sa, to menene? Kafin ta ƙarasa, mama ta tare ta da cewa, ki Allah sha sha. Ya ma gara da yadda ke. Da na san haka ne da na bar shi ya lallasa min ki, tunda ba kya jin magana. Inda cindan nan abu ne mai cutarwa, da biki taso kin gan shi a hannunki ba. Tun kafin ki san komai da an cire miki shi. Shi ba ciwo yake miki ba. Ba komai ba, kin tsangwame shi. Duk gargaɗin da ake miki kada ki cire shi tun kina ƴar yarinya. Baki ji ba sai da kika cire. Allah ya ƙara ma da yadda ke ki. To ni shikenan mama, kowa ya tsane ni kenan. Anti Zinatu ce take aikin lallashinta. Ɗakin ya shiru tsawon mintuna tun da Fahima ta gama faɗa Hajiya Kyauta Ilham ta kore ta daga gidanta. Hajiya Kyauta ta yi dogo ajiyar zuciya sannan ta ce, me ya haɗa ku haka Fahima da ya zafi? Fahima ta jinjina kanta ta ce, ni ba ban sani ba mama. Abu ɗaya na lura da shi game da mai gidanta ne da yake kwance ba shi da lafiya. Yawancin lokuta ina kula da shi, ita kuma tana kishin haka. Hajiya Kyauta ta ce, to Fahima, banda abinki, tunda kika ga ba ta so, ba sai ki janye jikinki ba. Sai a lokacin wasu ƙwalla masu zafi suka gangaro a kuncinta. Mama, na yi ƙoƙari na janye ɗin, amma zuciyata mai rauni ce, na kasa. Domin idan ban kula da shi ba, ita ba ta da lokacin kulawa da shi. Shi kuma baya iya kansa komai. Ina jin tausayinsa har cikin raina. San ba ta da lokacin zaman gidan ma gaba ɗaya. Daga ni sai shi tare da ma'aikatan gidan. Ba ta son ne mu'amala da kowa. Duk da ba shi da lafiya, zamana tare da shi yana ɗebe min kewar damuwar da nake ciki. Ina hangen matsalarsa ta ninkatawa. Shi yasa na tsaya kai da fatan na taimakonsa, ita kuma ba ta so. Hajiya Kyauta ta jim na wani lokaci, sannan daga bisani ta ce, lalle kan Fahima, tun da shi ɗin ga dukiyar ga komai, amma sun kasa samun masa lafiya. Ni dama ba wani abu ne yasa nake miki kwaɗayin zama a gidan ba, sai saboda za ki fi jin daɗi da sakewa gidan masu wadata. Ba rashin wuta balle ruwa, ga cima mai kyau da tsaron lafiya. Fahima ta share hawayen da ke zuba ta ce, mama, zan jure wa duk irin rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Na san jarabawa ce daga Allah. Ni dai ina jin tsoron a keta min mutunci na. Hajiya Kyauta ta ce, insha Allahu babu abin da zai same ki. Yadda na ɗauki amanarki, haka iyayenki za su zo su karɓe ki a hannuna. Kullum addu'a ta kenan. Dan ɗan Juma ma zama unguwan nan gagara sai. Ban tashe shi ba, da kansa ya tashi. Yana tsoron ko zan tona asirinsa. Ban kuma sa kowa a ɗakin ba. Saboda haka gobe za mu gyara wancan ɗakin mu koma ciki. Hajiya Safiya tana zaune a ɗakin aminiyar ta Hajiya Zahra, 'yar asalin ƙasar Kamaru. Ba su jima da sanin juna ba, amma amintarsu ta yi ƙarfi, shi yasa Hajiya Safiya ta yanke shawarar tafiya gidanta ta zauna. Tunda Alhaji Abdulhamid bai san gidan Hajiya Zahra ba, tana ganin ta gujewa hanyar da zai ganta har ta gama shirinta ta koma ƙasarta ta haifa. Tana ji har cikin ranta babu abin da zai hana mata wannan tafiya. Tana jin kewar iyayenta da danginta. Gaba ɗaya zaman ya fita daga ranta. Ƙasan zuciyarta akwai soyayyar mijinta Abdul da ‘yarta guda ɗaya Fahima. Amma ta daure ta cije da damuwar rashinta da su. A yau ta cika kwanaki 10 cif a gidan Hajiya Zahra. Amma ga mamakinta ba ta samu wata ƙawarta ko wani ya kira ta a waya ba kan maganarsu da Abdulhamid. Duk da ta san ta ɓoye Abdulhamid, amma tana zaton ko da a waya wasu daga cikin ƙawayenta za su gaya mata ya je neman ta.
Amma duk wadda ta kira ta ko ta kira, ba za ta ji sun yi magana Abdul ya zo neman ta ko Fahima ba. Abin da ya hana idan ta rintsa kenan. Cikin dare tunani da wasu wasan ko lafiya shine abin da yake matuƙar damunta. Tabbas ta san halin Abdul. Akwai shi da saurin fushi, amma yana da saurin sauka musamman a kanta. Ta san yadda yake ƙaunarta idan har yana da lafiya. Ba zai iya fushi mai tsawo da ita ba. Ita ɗin ma da ta yi fushin, abin ya dame ta, tana son sake ganin fuskarsa kafin tafiyarta. Tana son nuna masa tsananin damuwarta ne kawai, ba wai gudunsa take yi ba. Amma yadda ta yi masa borin nan da kunya ta taka ta koma gidansa ba tare da ya neme ta ba. Wannan ma kawai zai ba shi damar da zai hana ta tafiyar. To me ya kamata ta yi yanzu? Tsaki da juyi ta dinga yi. Ta kasa yankewa kanta hukunci har zuwa wayewar gari. Da hatsi suna cin abinci da Hajiya Zahra take faɗa mata damuwarta. Hajiya Zahra ta ce tunda kin ga kin gama shirin tafiyarki, kawai ki kira wayarsa ki lallaɓa shi ku yi sallama. Yana da iko a kanki. Dole shawara Hajiya Zahra ce abin bi. Tana kwance a kan gado ta lalabi lambarsa ta kira. Ta jima tana ringin kamar ba za a ɗaga ba, can aka ɗaga. Sai dai tun daga sallamar sai ta ji ba muryarsa ba ce. Cikin harshen Turanci ta ce, mai wayar nake nema Abdulhamid. Ɗaya ɓangaren aka nemi sanin wace ce. Hajiya Safiya ta amsa, matarsa ce Hajiya Safiya. Mai magana ya ce, abokin aikinsa ne Dr. Amin ke magana. Abdulhamid na kwance a asibiti ba shi da lafiya. Cikin rawan murya Hajiya Safiya ke tambaya inda yake. Dr. Amin ya mata kwatancen inda yake. Tana ajiye waya ta fashe da kuka. Allah sarki Habibi, shi yasa na ji ka shiru. Tana kuka tana shiryawa. A falo ta tarar da Hajiya Zahra take gaya mata. Nan ta bata tana salati ta fito. Yadda ta zaton jikin mai gidanta lamarin ya zarce haka, domin bai ma san wanda yake kansa ba. Dr. Amin ne ya sanar da ita yau kwanaki 7 kenan yana cikin tafiya ya faɗi, shikenan. Amma likitoci suna ta ƙoƙari a kansa. Amin ya baka neme ni ba bayan Abdul yana cikin wannan halin? Dr. Amin ya ce ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. A lokacin da abin ya fara wayarki ne ta bugawa ban same ki ba. Sannan na zo har gidan ban same ki ba. Shi yasa na bar wayarsa a kunne ko za a kira. Baki kira ba har yawancin abokansa sun zo da wasu daga cikin ƙawayenki. Ina ma ta binciken inda kika shiga ban sani ba. Kuka sosai Hajiya Safiya take. Dr. Amin yana ta rarrashinta. Mafarki barkatai cikin baccinta duk na Mustapha ne. Baccin marar daɗi ya kai ta har zuwa kiran sallah asubahi. Ta yi alwala ta soma yin nafila. Sannan aka tayar da sallah ta idar, ta tsananta addu'a musamman akan Mustapha. Tana roƙon Allah cikin hikimarsa da kariyarsa ya kare Mustapha daga dukkan shari. Sannan tana yi wa kanta addu'o'in da ta saba yi a kullum. Ta jingina da bango ta lumshe idanunta tana hango lokacin da take zaune a gaban Mustapha. Yana ba ta umarni, idanuwansa masu haske. Bata san lokacin da Hajiya Kyauta ta idar da ta sallar ba, har sai da ta ji muryarta tana cewa, Fahima ba fa na son yawan damuwan nan taki. Za ki iya jefa kanki cikin wani hali. Za ki ɓata min raina fa. Tana jin Hajiya Kyauta na ta mata faɗa, daga ƙarshe ta koma rarrashi. Ita kan abin da ke damun zuciyarta Mustapha ne. Tunda Allah ya sa ta ɗora idanta a kansa, hawayen tausayinsa ke zubowa daga idanunta, ba kuma za ta daina ba. Tana jin Mustapha a cikin ranta. Abin da ke damun ranta, Ilham za ta bar shi da rai kuwa? Idan ma bata kashe shi ba zai kula da shi? Me ya ci da safe, me ya ci da dare? Babu tabbacin ya ci wani abu, tunda ta san Ilham ba za ta bashi ba. Bata ma san yadda ake bashi abincin ba, da irin ma abin da zai dinga ci. Ga dokta baya nan, shikenan yunwa da kishirwa ma kawai za su kashe shi. Da sauri ta buɗe idanunta da ta tuna haka. Hajiya Kyauta ce ta shigo da kayan karin kumallo ta dube ta. Ke kuma ina zuwa na ga kina sa riga? Mama, na yi mantuwa ne a can gidan, shine zan je na ɗauko. Amma dai kya bari ki ci wani abu ko ƴan nan. In ji Hajiya Kyauta ta dire faranti a gaban Fahima. Ta san idan bata ci ba ran Hajiya Kyauta zai ɓaci.
Don haka ta zauna ta fara cusa abincin tamkar magani. Sauri kawai take ta je ta ga halin da Mustapha ya kwana. A mace ne ko a raye? Sai da ta gama tsaf sannan ta ce da Hajiya Kyauta, "Mama, zan tafi." Hajiya Kyauta ta ce, "Kin gane wurin kuwa? Kada wa ki ɓata." Sai a lokacin ne Fahima ta tuna bata riƙe sunan unguwar ba, sannan ta ce, "Sunan dai unguwar nake mantawa." Hajiya Kyauta ta murmushi ta ce, "Yaushe zan baki ki ɓata? Mu je taron na raka ki." Ta janyo hijabinta ta sa, suka kulle ƙofa suka tafi. Unguwar shiru kamar koyaushe, sai masu gadi da kowanne ke zaune a ƙofar gidan da yake, sai kuma motoci da ke wucewa jifa-jifa. Bugun zuciyar Fahima ya daɗu a lokacin da suka isa ƙofar gidan. Mai gadi yana hango su sun nufi ƙofar shiga, ya sauri ya miƙe. "Yaya Hajiya, ina zuwa?" Ganin fuskar da ya sani a tare da baƙuwar fuskar Hajiya Kyauta ya sa ya faɗaɗa murmushinsa. Suka gaisa sannan ya ce, "Malama, ki haƙuri, Hajiya ta ce idan na sake na baki kika shiga gidan nan a bakin aiki na, saboda haka kada ku shiga." Ya sake jan ƙofa ya rufe ta har da makulli. Hajiya Kyauta ta dubi mai gadin ta ce, "Kai malam, me zafi haka?" Ya ce, "Ba ni da laifi Hajiya, akan aiki na nake." Fahima ba ta mamaki ba, domin tana jin sanda aka kafa mai gadin dokar. Saboda haka sai ta wani guntun murmushi mai suna yaƙe kafi kuka ciwo. Sannan ta matsa kusa da mai gadin ta ce, "Ya jikin Alhaji?" Mai gadin yana dubanta ta kafar ragar ɗin ya ce, "Da sauƙi malama." Daga ne koma kan benci ya zauna, alama baya buƙatar dogon turanci. Hajiya Kyauta ce ta kama hannun Fahima. "Zo mu bar wurin nan, kada mai gadin na ya tozarta mu. Kin ga ya kiran karnuka." Tafiya suke babu mai iya furta wata kalma, sai zancen zuci. Hajiya Kyauta ta tunanin Hajiya Safiya. Tun sannan da ta mata mutuniyar kirki ce, ba ta da wani mugun hali abin ƙyama. Haka iya zaman da ta yi da Fahima ba ta taɓa ganin wani mummunan hali a tare da ita ba. Da haka ba tabbas da ta ce ta yi wa mata gidan ne wani mugun abu abin ƙyama, yadda aka sa tozarta su. Babu abin da zai sa ta sake tako ƙofar gidan. Ta ɓangaren Fahima kuwa san ba ta mamakin abin da mai gadi ya musu ba, sai ma hankalinta da ya ɗan samu kwanciya, tunda ta san yanzu Mustapha na nan a raye, Ilham bata kashe shi ba. Sai dai shiga kunci da bakin cikin mugun nufinta, wanda ta san ba zai kankare a zuciyar Ilham ba. Duk tunanin zuciyar ya gaba da hankalin su. Ba su kula da wani matashin mutumin da ke biye da su ba cikin motarsa, har sai da ya zo dab da su ya soma magana. "Sannan ku Hajiya," ya faɗa yana duban Hajiya Kyauta. Hajiya Kyauta ta tsaya ta ce, "Sannu ɗan nan, kana da tambaya ne? Gashi mu ma baƙi ne a unguwar." A lokacin da suke maganar, Fahima ta gaba da su kaɗan. Hajiya Kyauta na shirin ci gaba da tafiya ya ce, "A'a Hajiya, ba tambaya nake ba." Sai dai ya faɗaɗa murmushinsa yana sosa gefen kunnensa. Hajiya ta ce, "To faɗi mana." Ya ce, "Hajiya, waccan jikar take nake neman izinin magana da ita." Hajiya Kyauta ta ɗaga kai ta dubi Fahima da ke tsaye tana jiranta. Kafin ta magana mutumin ya ce, "Idan babu damuwa mu je na kai ku gida, daga nan sai na ga gidan na zo a natse, tunda kuna kan hanya." Hajiya Kyauta ta ce, "A haka ma ne maka kwatance ai yayi. Idan ka gane kwatancen sai ka zo, maimakon mu shiga ka kai mu." Duk da kwarjinin mutumin da ya cika idan Hajiya Kyauta, ba ta jin za ta iya amince masa su shiga motarsa. Shi ma ya kula da hakan, don haka ya ce, "Shikenan Hajiya, ba damuwa, ki mun kwatancen." Hajiya Kyauta ta masa kwatance daidai yadda zai fahimta. Sannan ta faɗa masa sunan Fahima. Ya ta godiya kamar wanda aka yi wata babbar kyauta. Daga nan kuɗi ya miƙa Hajiya Kyauta, da ƙyar ta yaƙi da zuciyarta wajen ƙin karɓar kuɗin nan. Shi kuma ya ta haɗa ta da Allah har sai da ta amince ta karɓa. Ya tayar da motarsa ya gaba, yana zuwa daidai wurin Fahima ya dube ta, ya yi murmushi sannan ya gaba. Hajiya Kyauta ta ƙarasa wurinta tana adana kuɗin a ƴar ƙaramar jakarta. Sam Fahima bata kula da abin da Hajiya Kyauta ke yi ba, balle ta tambayi wanda ya bata kuɗin. Hajiya Kyauta ta dubi Fahima ta ce, "Manya gatan wasa," da zumma son ganin walwalarta, domin lokuta da dama idan Hajiya Kyauta ta mata irin wannan kirarin takan ɗan yi murmushi, amma wannan karan ba ta ba, alamun ma bata ji ba balle ta murmushin.
Wannan dalilin ne yasa Hajiya Kyauta ta yi shiru da bakinta. Ta yanke shawarar sai sun koma gida kafin lokacin Fahima ta samu nutsuwa fiye da wannan lokacin. Za ta hau fahimtar maganar da za su yi. A can Saudiya ko Hajiya Safiya cikin gigita da kiɗimewa ta rabka tagumi da ka kalle ta za ka yi zaton talula ne cikin zurfin tunani. A zahiri ko ba haka ba ne. Komai ya tsaya mata cak. Ɓangaren da ke sadar da saƙon tunanin ma na cikin ƙwaƙwalwarta ya daina aika da saƙon komai. Fuskan mai gidanta kawai take iya gani cikin halin da ta baro shi. Yanzu ya farka daga dogon suman da yi. Sai dai farkawar da ya yi cikin halin ɗimota da razana azabar ciwo, kamar ransa zai fita. Duk da idanuwansa na kallonta, amma bai gane ita ɗin ce ba. Cikin sarƙaƙƙen muryarsa yake faɗin, "A kira mun Safiya matata da Fahima." Hajiya Safiya ke nanata masa ga tana a kusa da shi, amma bai daina faɗin a kira ta ba. Har likitoci suka ɗauke shi suka mayar da shi wani ɗaki na musamman, inda suka taru a kansa domin neman abin da ke damunsa da magance matsalarsa. Wannan hali da Alhaji Abdulhamid ke ciki shine ya haddasa damuwar ta ninkawa. Tsawon awa 3 ta ɗiba a zaune a bakin ƙofar ɗakin tana ta ganin likitoci na zirga-zirga daga ɗakin zuwa wani ƙaramin ɗakin, amma ta kasa tambayar sa halin da mai gidanta yake ciki, sai hawaye da ke zuba a idanunta. Dr. Amin ne ya fito daga wani ɗaki na daban ya tsaya a ƙofar ɗakin. Ta ɗago ido ta kalle shi, ga mamakinta sai ta ga yana murmushi. Sannan ya ɗago mata hannu alamar ta zo. Ta miƙe da sauri, Dr. Amin ya juya ta bi shi a baya har zuwa cikin ɗakin. Can ta hango Alhaji Abdulhamid kwance a kan gado, ta nufi inda yake. Shi ma ya ɗora idonsa a kanta. Ta riƙe hannunsa tana murmushi. Ƙwalla na zuba daga idanuwanta. Bata taɓa tsammanin za ta same shi haka ba. Ga dukkan alamu ya samu sauƙi. Farin ciki ya sa ta ta kasa furta wata kalma. Murmushi kawai take tana murza yatsun hannunsa da yake cikin nata. Hannunsa ya ɗaga ya kai idanunta yana share mata ƙwallar da ke zubowa. Sannan ya ja kumatunta yana murmushi. "Abdul, ka yafe mu. Ban san kana cikin wani hali ba tsawon kwanakin nan. Ka yi haƙuri, ba zan tafi ko ina na bakku ba. Na haƙura da kowa, zan zauna tare da kai Abdul har ƙarshen rayuwata." Kin fi ni gaskiya Hajiya Safiya. Idan Allah ya tashe ni za mu je mu ga dangi da ƴan uwanmu. Lokaci ya yi baki da hannu cikin wannan ciwon nawa. Allah ne ya ɗora mu. Daga nan ya soma wani ɗan tari, amma sautin magana tasa a hankali take fita cikin halin gajiyawa. Amin ne ya riƙe shi. Tunda ka ganta kai baccinka Abdul, ka bari ka sake warwarewa. Ya duba Hajiya Safiya ya lumshe ido sannan ya buɗe. Ina Fahima? Sai a lokacin ta tuna da tun ranar da ta bar gidan bata sake ganin Fahima ba. Ta ce tana gida ko? Abdul ya girgiza mata kansa a hankali sannan ya ce, Fahima ba ta gida. Amin da kansa ya je gidan har sau biyu bai same ta ba. Na yi zaton kuna tare. Ki yi ƙoƙari ki nemo inda take. Na san yanzu tana cikin damuwar rashin sanin inda nake. Hajiya Safiya ta ce, yanzu haka tana gidansu Shukura. Yanzu zan je, an jima za mu taho tare. Ka kwanta ka sake huta sosai. Me zan taho maka da shi? Amin ne ya ce ki taho masa da kayansa kawai. Likita ya ce ba zai ci komai ba yanzu. Sai sun gama yi masa gwaje-gwaje tukun. Hajiya Safiya kuma gidansu Shukura ta soma zuwa, babu nisa da gidansu. Shukura ƙawar Fahima ce. Makarantarsu ɗaya kuma suna ziyartar juna lokaci-lokaci. Ummin Shukura ba ta nan, Shukura kawai da masu aiki ne a gidan. Tana ganin Hajiya Safiya ta soma tambayar ta Fahima. Wannan ya tabbatar mata cewa Fahima bata zo ba. Duk da haka sai da Hajiya Safiya ta tambayi Shukura. Ta tabbatar mata ta jima rabanta da Fahima tun wani zuwa da ta yi. Hajiya Safiya ma ta san wannan lokacin. Shukura ta ɗora da cewa ita ma zuwan ta gidan biyu ba kowa. Sai a lokacin hankalin Hajiya Safiya ya soma tashi, ta wuce gidan ta tarar ba kowa sai mai yi musu aiki. Ta tambaye ta Fahima, mai aikin ta ce, ai tun bayan tafiyar ki da kwana 3 Fahima ta ce ta tafi wajen ki. Hajiya Safiya ta ɗora hannunta a ka, hankalinta ya gama tashi. Wajenta ina?
Duk ƙawayenta waɗanda Fahima ta sani sai da ta kira a waya, babu kuma wadda ta ce Fahima tana wajenta. Ko zama ba ta ba, ta juya neman inda Fahima ta shiga cikin birnin Saudiya. Rashin sani ya fi dare duhu. Hajiya Safiya ta neman Fahima duk inda take tunanin za ta same ta, babu wani labarinta. Har ƙarfe 10 na dare ta zama kamar mahaukaciya sabon kamu a cikin gidanta. Ta yi zancen zucin, ta yi nafulfulin, ƙarshe ta ɓarke da gundun kuka. Abin da ta kira bawan baƙanin karatun ɗan kama. Laifin komai kacokan a yanzu ta ɗora shi a tsakar kanta. Ma'ana ita ta jawo. Da ba ta yi furucin tafiya Najeriya ba, da duk wannan matsala ba ta same ta ba. A yau ba mai gidanta a gidan, babu ita guda ɗaya. Ba ta ma san inda take ba. Me za ta ce da Abdulhamid ya yadda da batan yarsa a matsayin kaddara, har ta samu kyakkyawan nutsuwa da za ta iya gano inda Fahima ta shiga? Wannan tunanin ne ya hana ta koma asibiti. Ta ɗora kanta a kan fulo, hawaye ne kawai ke bin gefen idanunta. Abdulhamid ko ya gaji da jiran zuwanta, har zuciyarsa ta fara ayyana masa ba lafiya ba. Babu yadda za a yi Fahima ta iya tsawon kwanaki har 10 ba tare da su ba. Duk yadda aka yi, Fahima ba ta cikin kwanciyar hankali. Yanzu da ya ga Hajiya Safiya ta ɗauki lokaci bata dawo ba, da sai hankalinsa ya kuma tashi. Ya ɗauki wayarsa ya kira Hajiya Safiya a lokacin da take cikin tashin hankalin rashin ganin Fahima. Da ya kira ta kama ba za ta ɗauka ba, sai ta tunanin ɗaga hankalinsa zai yi idan ta ƙi ɗauka wayarsa. Saboda haka ta ɗauka. Ya ce, Safiya, me yasa har yanzu ba ku zo ba? Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, har sai da ya sake nanata tambayarsa. Sannan ta lalubo nutsuwarta ta ce, gani nan zuwa. Me ya canza muryarki, Safiya? Me yasa ki kuka? Tambayoyin da ya mata kenan. Sai ta ji kamar yana kallonta ne, saboda haka ta ce, ban san inda Fahima ta shiga ba, har yanzu ban ganta ba. Ta ƙarasa faɗa cikin rawar murya. Abdul ya ajiye zuciya sannan ya ce, share hawayenki, za a ganta, kin ji? Kada ki taho, Amin zai zo ya ɗauke ki yanzun nan. Daga na ya ajiye wayar, ita ɗin ma sai ta ji dama-dama a zuciyarta, duk da ta san halin Abdul a kanta, amma ba ta taɓa tsammanin samun rangwame a kanta a wannan lokacin ba. A take da ɗimbin laifi. Wannan ya sa zuciyarta ta ɗanyi sanyi, har ta samu damar tashi ta ɗebo masa abubuwan bukatarsa. Watan Fahima tamka almara. Duk inda ya dace a duba an duba, ba a samu labarin Fahima ba. Wannan ya sa sauƙin jikin Abdulhamid ya kasa samuwa. Kamar yadda likitoci suka gano, ya kamu da ciwon hawan jini, har ma ya soma taɓa zuciyarsa. Yawan damuwa kawai ake buƙata ya cire daga ransa, ya samu sauƙin da za a sallame shi. Amma shi sallama kawai yake nema, domin gani yake yi waɗanda ya sa su bincika masa Fahima ba su bincika da kyau ba. Shi ne kaɗai zai iya binciko inda ‘yarsa ta shiga. Damuwar da take hana shi samun sukuni, duk inda Fahima take bata cikin kwanciyar hankalin da za ta zo inda suke. Idan har tana cikin nutsuwarta za ta zo gare shi. To a wani hali take yanzu, a raye ko a mace, cikin kunci ko ciwo? Wannan tunanin ne ya addabi zuciyoyinsu. Hajiya Safiya ita ma tamkar a bata gadon asibiti. Abin da ya zame mata duka biyu. Ta rame sosai, ko da yaushe cikin tagumi take. Abdulhamid duk da shi ne a kwance, shi yake lallaɓa ta da rarrashi. Abinci ma da kyar take iya cinsa. Har dai aka sallame shi daga asibitin, ba don ya warke ba, sai don matsawa da ya a sallame shi. A cewarsa zai fi samun kwanciyar hankalin da ake buƙata a gidansa. Mustapha na kwance kamar kullum, sai dai zuciyarsa a farke take a tsaye. Amma ba za ta iya taɓuka masa komai ba a yanzu daga zafin da take ɗauka na Ilham. Ba zai manta ba rabon da ta leƙo inda yake tun daren da ta kori Fahima daga ɗakinsa. Haka kuma rabansa da sa wani abu a cikinsa tun zuwan da su Fahiman suka yi da ita da Dr. Ismail. Kamar yadda yake kyautar zaton Fahiman ce, zuciyarsa takan ɗauki zafi. A yanzu ya fi sha'awar koma ga mahaliccinsa a maimakon rayuwar da yake ta azabar zuciya mara amfani. Rashin ganin Fahima kusa da shi.
Ke sa ta farfasa zuciyarsa da yawa da tsananin kewarta. Yana roƙon Allah ya bashi damar da zai iya ficewa daga gidan, ko zai samu sauƙin damuwarsa. Yana jin takun takalmin ta ya gane ko wace ce. Ilham ce, saboda haka ya sauri ya rufe idanuwansa. Ƙara buɗe ƙofa da ƙanshin turarenta ne ya tabbatar da isowar ta gare shi. Ta tsaya a daidai bakin gadon ta yi wani dogon tsaki. Gawa ta kira me kenan? Ka mutu ka huta da wannan wahalar. Ni ma na huta. Kana wahalar da mu. Mutum kamar gunki kullum a san kama a gado. Ta sake jan tsaki ta ce, haka kawai kyale-kyale ya ɗebe na sayo kai na wahala. Zama da mutumin nan ai wahala ce. Wayar ta ce ta ƙara, ta ɗauka da sauri, tana ganin sunan ƙawarta ta ce, Murja. Ƙawarta Murja ta ce, ya mutuniyar, ke fa nake jira tun da kin ce sammako za mu yi. Ilham ta ja tsaki ta ce, ke dai banni Murja, ina zaman jiran likitan wannan gawan ne. Da sauri har murya tana rawa Murja ta ce, ya cika ne? Ilham cikin takaici ta ce, bari Murja, yana nan da numfashi har yanzu. Ni kaina ya ɗauki zafi gaba ɗaya, na gaji da ganinsa. Murja ta yi dariya tare da cewa, haba yar hannu, tunda kin kasa ƙarasa shi da hannunki, ki bar ƙarasa mana wurin malam idan mun je. Birni da malam Murja ba zai wannan aikin ba. Kusan fashi ya haɗa da man ɗin nan. Lambar motarsa kawai na ɗauka na kai masa. Murja cikin zakuwa ta ce, kina nufin ba shi ya ce yana son ki ba? Shi ya faɗa mana, amma da aka yi aiki a kansa. Domin lokacin da muka so mu haɗuwa, kin ga wani kallo da ya mun ko kamar wanda ya ga kashi. Har yanzu idan na tuna da wannan kallon da ya mun a lokacin, raina yakan ɓaci. Har na kaiwa malam lambar motar ina shakku akan amincewarsa. Sai gashi a hannuna. Amma tun da ya fara larurar nan nace da malam a ƙarasa shi. Kawai sai ya ce mun za a yi amma da sauran lokaci. Har yanzu ya ƙi yin wani abu akai. Murja ta ce ki bari kawai, a yau idan mun je dole wani abu akai. To shikenan sai kin zo. Da hirar da suke Mustapha na jin su kuma ya gane da shi take. Nan ta zauna, sai dai wayar ta kawai ta ɗauka ta ci gaba da hirarta da sabon saurayinta. Har Dr. Ismail ya zo tare da yaron da ke kula da tsaftace Mustapha. Dr. Ismail yana zuwa ta fita ta ce za ta je ta wanka. Ya taimaka yaron suka yi masa wanka, sannan aka ɗora shi akan kekensa. Dr. Ismail ya ba shi abinci wanda ya taho da shi daga gida. Bayan fitan mai gyaran ɗakin, Dr. Ismail duk yadda ya so Mustapha ya buɗe idanunsa sai ya ƙi. Wannan karan hawayen da ke fita daga idonsa su ne suka tabbatar da Ismail yana jin duk maganganun da yake masa. Akwai abin da ke damunsa ne wanda ya sa ya kasa buɗe idanuwan nasa a yau. Saboda haka shi ma dokta nasa hankalin ya ƙara tashi. Sai dai ya yi ƙoƙarin danne damuwarsa. Har yake lallaɓa Mustapha da kalamai masu kwantar da hankali. Ya jima a wajensa sannan ya nufi ofis ɗinsa. Sai dai abubuwa guda biyu sun sanya jikinsa. Haka kuma sun tsaya a ransa har ya kasa aiwatar da aikinsa kamar kullum. Mutum biyar kawai ya iya gani ya bar asibitin. Abin da ke damun Mustapha wanda ya kasa gano shi tabbas tsakanin jiya da yau akwai abin da ya tunzura zuciyarsa har ya sa shi zubar da hawaye. To menene shi? Ba shi da masaniya, amma yana zargin matan Mustapha. Sai dai ta fi shi iko da shi. Babu wata hanyar da zai bi ya tuhume ta. Abu na biyu, kanwarsa Minal da ta ziyarci ɗakinsa da sanyin safiya. Bayan ya falfala mata mari a daren jiya, zuciyarsa ta huce, yana jin mataki na farko kenan da zai ɗauka kanta. Mataki na biyu kuma zai daina shiga shirginta gaba ɗaya. Domin 'yan magana sun yi gaskiya da suke cewa da wasa da yaro gara kwana da yunwa. Duk irin wannan zolayar da wasa shine koyar da ita. Gashi ta masa wanda yake neman kwance masa kai. Har cikin baccinsa mafarkai ne barkatai duk na Minal Fahima. Minal tsawon daren jiya bata runtsa ba. Abin da ya fi damunta yadda ta ɓata yayanta rai har ya iya dukanta haka. Mutumin da bata taɓa gani ya daki wani a cikin gidan nasu ba. Balle ita da ko kallon banza wani ya mata sai ya ɓata ransa. Tabbas laifinta mai girma ne. Ya zama dole ta je ta ba yayanta haƙuri su shirya. Gudun kada ya tafi wurin aiki ya sa ta yi sammako. Gudun kada ya tafi wurin aiki ya sa ta yi sammako.
Kayan bacci ne a jikinta, riga ce mai dogon hannu da dogon wando har ƙasa. Yadin rigar fari ne mai santsi wanda aka yi wa ado da jajayen furanni. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta buɗe wardrobe. Ta ɗauko baƙar after dress ta ɗora a kai, ta naɗe kanta da mayafin. Barcinsa mai haɗe da mafarkin Fahima. Yana zaune a cikin wani lambu. Ta taho gare shi fuskarta ɗauke da murmushi. Ta zauna a gefensa ta miƙo masa wani kofi cike da ruwan tataccen inabi. Ya kai hannu zai karɓa, Minal ta yi masa sallama. Ya buɗe idonsa ya ɗora su a kanta. Babu wani bambanci tsakanin Fahiman da ya gani cikin baccinsa da ƙanwarsa Minal. Abin mamaki, har doguwar rigar da ta sa da yafan mayafin da ta yanzu, har zuwa murmushin da take masa a yanzun nan. Ransa ya ɓace ya sake haɗe mata fuska. Menene? Ya mata tambaya a fusace. Ta zauna akan kafet ɗin da yake bakin gadon. Tuni idanuwanta sun kawo ƙwalla. Bata taɓa tsammanin akwai ranar da yayanta zai fushi da ita irin haka ba. Yaya Ismail, na zo ne na baka haƙuri akan laifin da na aikata maka. Ban taɓa zaton ranka zai ɓaci haka ba, amma ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Yanayin yadda take furta kalamanta kawai sun sanya jikinsa. Wani irin yanayi ne kawai ke shigarsa. Shikenan, tashi ki je, komai ya wuce. Ya faɗa har lokacin fuskarsa ɗaure take. Ta ɗago idanunta, shi ma ita yake kallo. Suka haɗa ido, ya hangi ƙwallar da take idonta. Haka ta miƙe jiki a sanye ta juya. Ya bi ta da ido, sai dai a cikin zuciyarsa ya ji ba zai iya barin zuciyar ƙanwarsa cikin halin damuwa ba. Tabbas idan ya bar ta haka za ta shiga cikin ƙuncin zuciya. Saboda haka ya ƙwala mata kira. Har ta ɗan yi nisa da ƙofar ɗakin nasa ta amsa ta dawo. Gani yaya. Ya ce je kike haɗa Mustapha abinci mai ruwa-ruwa. Murmushinta ya faɗaɗa ta ce to. Da sauri ta fita ta nufi kicin tana murna yayanta ya yafe mata. Shikenan ya daina tsanarta. Shi kuma tun bayan shigowarta har zuwa wannan lokacin ya kasa samun sauƙin zuciyarsa. Wani irin yanayi ne ke shigarsa, wanda ke sanya jikinsa da kasala, tunanin ƙanwarsa kawai yake. Yadda har ta zolaye zuciyarsa. Babu tantama ita ɗin ce. Tunda har ta zo ta nemi gafararsa. Ya zai da son Fahima Minal da ba ta da sama da shi, wanda ya ɗauke ta a matsayin wata Fahima ba ƙanwarsa muharramarsa ba. Ina ma bacci yake ya farka ya ga mafarki ne ba gaske ba. Duk yadda zuciyarta ta shiga fargaba tsakanin kwanaki 2 da suka wuce, sai yanzu ne ta samu 'yan nutsuwar da ta samu damar cin abinci sosai. Duk da mai gadin bai basu sun shiga gidan ba. Sanin Ilham ba ta ƙarasa Mustapha ba ya sa ta jin addu'ar da ta kwana tana yi ta karɓu. Allah ya kare Mustapha da kariyarsa. Tana fatan maƙiyansa ba za su taɓa galaba a kansa ba. Tana kammala cin abincin ta yi hamdala a hankali, gajiya ta saukan mata. Jikinta ya nauyi har ta fara lumshe idanu. Barcin da ta ci bashi a daren jiya na son ɗaukar ta. Hajiya Kyauta ta shigo da sallama ta ce, a ‘yar Hajiya, huta ake yi ne? Fahima ta yi ɗan murmushi ba tare da ta ce komai ba. Kin dai ci abinci sosai ko? Ta ɗaga kai, Hajiya Kyauta ta dariya. Fahima kenan, ba baki sai kai. Ta zauna a kusa da ita, sannan ta dube ta. Tashi anna, alheri ne ya doso mu. Ta zaro kuɗin da mutumin na ya bata. Ta ƙirga su tsaf. Sannan ta so mu yi wa Fahima bayanin yadda suka yi da shi a kanta. Fahima ido kawai ta zuba Hajiya Kyauta. Wai kamar ita Fahima, har ita za a gani a ce ana son aurenta. Maganar da bata taɓa shiga kunnenta ba kenan. Ummu da Abu kullum nuna mata suke ita yarinya ce ƙarama, kuma ita ɗin ma a haka take ɗaukan kanta. To ta yi hira da saurayi ta ce masa me? San bata isa wannan kwaramniyar ba. Magana Hajiya Kyauta ce ta katse mata tunani. Fahima, ki gode wa Allah da ya turo miki wata damar ta saduwa da iyayenki. Irin waɗannan mutanen da kika gani zuwa maka a wurinsu ba wani abu ne mai wahala ba. Daga kallon mutumin nan da kwarjininsa, mai kuɗi ne ba na wasa ba. Saboda haka kada ki bani kunya. Idan ya zo ki fita ki saurare shi, mu ga irin takunsa. Daga nan sai mu faɗa masa bukatanmu.
Kin ga kenan ki koma ga ummanki cikin sauƙi ki huta. Ta yi shiru ne kawai tana sauraron Hajiya Kyauta. Amma cikin zuciyarta ba ta taɓa amincewa sauraron wani mutum ba da sunan soyayya. Abinda ta sani kawai za ta iya roƙonsa alfarma ya kai ta ga iyayenta idan har yana da halin yin haka. Hajiya Kyauta ke ta faman koyar da ita dabarun da za ta yi sawa da mutumin nan har buƙatar su ta biya. Tana ta surutun ta ji Fahima ta yi shiru. Tana ɗago kanta ta ga ita tuni ma ta jima a duniyar bacci.